Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen duniya, murya kowa fatan alheri da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq nufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wacce ta daidai da 7 ga wata na Shawwal, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447. Da fatan kuna cikin koshin lafiya. Barkanmu da sallah, barkanmu da sallah, barkanmu da sallah. Allah ya karɓi ibadunmu wanda muka yi a cikin watan azumin Ramadan. Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana. Kamar yau muka yi ban kwana da watan azumi rana irin ita yau, gashi har an yi sati guda da yin azumi insha Allah. Allah ya karɓa mana ibadunmu da fatan cikin koshin lafiya. Muna ci gaba da karatu a cikin karatu ilimi na ilimin falak. Wannan ilimi ilimi ne na falak, yana da faɗin gaske. Wato sai dai kawai ka yi abin da ka yi a cikin wannan ilimi, ba za ka iya ƙure shi ba. Ba za ka taɓa iya ƙure wannan ilimi na karatun na ilimin taurari ba. Sai dai ka yi abin da ka yi a ciki, ragowa kuma ka mutu, don ba za ka iya ba. In ka ga an ƙure wannan ilimin, sai ranar da Allah wa kasafa shamsu wal qamar, ranar da Allah ya haɗa rana da wata, ma'ana ranar da rana da wata suka kisfe, haskensa ya disahe, babu, an tahi duniya kenan. To in Allah ya lokacin ilimin ya ƙare. Amma in ba haka ba, sai dai kai abin da zaka yi. Kullun ƙara bincike ake, abin da zai iya faruwa na taurari na a shekara 100 ma nan gaba. A masana ilimin sosai sun yi bincike a kansa, kuma suna jira lokacin ya faru, abin ya faru da izinin Allah. Don haka wannan ilimi ne mai tushe, mai faɗin gaske. Za mu ci gaba da kawo muku karatu akan, a baya mun taɓa kawo muku wani karatu da muka ce za mu ba ku a wato hukunci akan wani shaidani da ake ce masa ƙarini. Wani shaidani da ake ce masa ƙarini, mun taɓa wani karatu a baya akan sa, ba mu ƙarasa ba. Don haka za mu ci gaba mu ɗora cikin yadda Allah, ya ake sarrafa wannan ƙarini. Kuma mun faɗi irin illolin da yake wa ɗan adam a tattare ɗan adam. Allah ne ya jona wa ɗan adam wannan ƙarini. Duk wannan kaskani a duniyan nan yana da wannan aljani ko kuma shaidani da ake ce masa ƙarini. Wa ya ashu an zikirin rahamani a nuqayyid lahu shaydanan fa huwa lahu qarin. Sai Allah ya ce wa innahum la yasudduna ana sabili wa yasbuna ana mutu. Yace hatta idza ja'ana qala ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini fa bisal qari. Ma'ana qarini wani shaidani ne wanda Allah yake sallada wa dan adam a cikin rayuwarsa. Yaushe yake faruwa? Lokacin da aka haife ka, a ranar da aka ce an sa ma suna wane, daga ranar wannan shaidani ya sallada. Isa za ga duk mutumin da bai da ƙarini to bai da suna. Duk wanda bai da suna a duniya, to wannan bai da wannan. Amma duk mutumin da za a ce sunansa Aminu, Ibrahim, Kabiru, wane ne, ina da wannan ƙarini. Aka ce wa Annabi Muhammad, kai ma kana da wannan shaidani? Yace eh, ni na, amma ya musulunta. Kaga yana da kowa, ina da wannan shaidani kenan. Duk dan adam, ni ina da shi, kai ma kana da shi, kowa yana da shi. Me aikin sa? Mun faɗa a kwanaki, yana aiki ne mafi yawanci in ba Allah ya sallada maka shi a rayuwarka ba, ko kuma ka san wannan hanyar ta ina za ka bi da shi, yana faucewa mutane. Mafi yawanci in kaga mutum gabaki ɗaya ya shahara akan abin da ya shafi ko caca, wannan ƙarini yana da sa hannu a cikin wannan layin. Shaye-shaye, wannan ƙarini yana da hannu a ciki. Biye-biyen mata, ko mace tana biye-biyen mata, ko mace ko namiji yana wani aikin banza wanda ba daidai ba, wannan ƙarini yana ɗaya daga cikin abin da yake da wannan san. Sannan yana da tasiri akan masu irin ɗabi'un taura, wato masu ɗabi'un nari, wuta, yana da tasiri akan su. Ma'ana kamar a zafi, zuciyar nan tana hankaro ka, za ka ji kawai ka aikata wani abu. Yana da tasiri a ɓangaren mata. Yana ɗaya daga cikin, idan kaga mutum ya yi aikin da na sani, duk abin da kai na da na sani, wannan ƙarini ne ya tilasta ka, ma'ana ya sallada ka akan wannan. Ma'ana he ka aikata wani abu, sannan ka zo ka ce da na sani ban yi kaza ba. Mace ta watsa wa kishi ta ruwan zafi, ta ce da na sani ban yi wannan abun ba. Ma'ana daga baya kuma mutum ya zo ina da na sani, to wannan shaidani yake umarta shi akan wannan layin. Bangaren tauraro daban, shi ma yana jone da wannan ƙarini din. In ba Allah ne ya taimake ka ba tun farkon halittar ka, Allah ya tsarkake ka, misali kamar annabawa, wannan shaidanin duk abin da zaka ji annabawa sun yi, zaka ji an ce min amali shaidan, wannan aiki ne irin aikin shaidan. Wani shaidani ne wannan karinin ake magana?
Ma'ana irin wannan Annabi Musa ya mari mutum ya mutu, ya ce wannan aikin irin aikin shaidani ne. Wannan shaidani, wannan ƙarini waye wa duka annabawan, Annabi Nuhu a rabbi gifiri wal walidai yayi addu'a, mutane sun faɗi sun yi kaza. To duka wannan abubuwa dai suna danganta irin waɗannan abubuwan da ya faru da annabawa wai a zuwan wai shaidani ne, kuma shaidanin wannan ƙarini ake biya ne akan wannan layin. Sannan kuma shi wannan shaidani ƙarini da kake ganin sa, ba ganin sa ake ba, dama shaidan ba a ganin sa, a jone yake a gare ka, yana ɗan ne da zuciyarka da tauraronka. Yana ɗaya daga cikin duk abin da zaka aikata, ko na alheri ko na sharri, yana ɗan da kai. In ka ga Allah ya sa ka karanta akan ɓangaren aikin alheri, kai ne salloli, ibadu, azumi, nafiloli, menene, to Allah ya taimake ka, Allah ya sallada maka wannan shaidani ƙarini. In kuma kaga niyya za a baka ka je kai wani wurdi da zai taimaka kasuwancinka, ka je kai wani abu da zai taimaka rayuwarka, ka je kai wani abu, amma niyya ba ka da ita. Duk mutumin da kaga baka da niyya, to wannan shaidani yana ɗaya daga cikin abin da ya sallada maka wannan layi. Sannan kamar inda muka faɗa, mace ko kuma kai wani abu da za ka yi kamar za ka samu riba, sai ka ga zuciyarka tana ja baya, ko kuma ka aikata wani abu, ka zaro 1000 za ka ba da sadaka, sai ka ce kai bara in zaro ₦50 in bayar, wannan ƙarini ne. Idan za ka yi babbar kyauta, zuciyarka ta raya ma, ka zo kai ƙaramar kyauta, wannan ƙarini ne. Ba dan komai ba, yana a ya idukumul faƙara a shaidanu ya idukum, wannan ƙarinin ake magana, yana muku umarnin, tunda shaidan wancan daban, a shaidanu ya idukumul faƙara shine yake nuna muku, mana yana muku alƙawarin talauci, in ka bayar za ka talauce. Wannan ƙarini shine yake da wannan illa din. To wannan ƙarini jama'a ina da tasiri a cikin ɗan adam. Za mu faɗi hanyoyi, hanya tana da dama, amma mafi inganci za mu faɗa ya ake aiki da wannan ƙarini, ya za ka yi da naka, ya za ka yi mai da kanka. In ka bi bayanan da za mu faɗa a hankali a hankali, insha Allahu za ka iya gane wannan ƙarini, ya za ka sallaɗa shi, ya ake fitar da shi, kuma idan aiki ake, addu'a ake yi, ko sadaka ake yi, ko wurdi ake yi, ko kuma wani abu ake aikatawa, kuma wace rana ce ake wannan aikin. Kowa da ranarsa, kowa da lokacinsa. Zai iya kasancewa ranar wannan da wannan ta zo iri ɗaya, zai iya kasancewa kuma, amma dai kowa ya tsaya ya je ya saurara ya ji. Insha Allah za mu faɗi hanyoyi, hanya mafi inganci da za ka tsaya ka fitar da naka da kanka. Za mu fara daga yau. Idan mun gama, alhamdulillah. In ba mu gama ba kuma, rana irin ita yau za mu ƙara ci gaba da wannan bayani akan wannan shaidani na ƙarini, insha Allah. Da farko dai muka ce kowa ina da wannan ƙarini. Duk mutumin da yake mahaifi ko mahaifiya, duk mutumin da aka haifa, tunda ba mutumin da aka haifa in ba da can da Allah ya halicci Annabi Adamu ba uwa ba uba, ya halicci Hawwa'u ba uba, a ba wato ba uwa akwai uwa, ya halicci Annabi Isa ba uba akwai uwa. In ba irinsu ba, su ne Allah ya keɓance su da irin wannan ƙarini. Amma in dai mahaifiya ce ta haife ka, ko da kuwa a yawon banza aka samu cikinka, to mutum ɗaya ne dai yayi wannan cikin ko, to kana da wannan ƙarinin. Mutum ɗaya ne yi wannan cikin ko, in dai mahaifiya ce ta wannan ta haife ka, to kana da wannan ƙarinin. Da haka dole ne hukuncin guda uku ake yi. Da haka ku yi mu a hankali ku saurara, kowa ya ji abin da ake. Da farko aka ce ka tare adadin sunanka, sunanka, ka tare adadin sunanka. Abubuwa guda biyar ake buƙata a shi wannan lissafin. Abubuwa ne guda biyar ake buƙata. Idan kai bi irin wannan abubuwan za ka gane. Kuma duk wata bai wuce a yi aikin so ɗaya ba tak. Duk wata, duk wata bai wuce, yayi yawa a yi so biyu, amma duk wata bai fi guda ɗaya ba ko so biyu an gama. Duk wata in kai sai wani watan, lissafin watannin musulunci kenan. In kai sai wani watan, zai iya kasance a farkon wata ne wannan zai iya wa watan da zai zo kuma tsakiyar wata ne ko ƙarshen wata ko menene haka. Sannan a wannan hanyar, duk mutumin da ake so a zalunce shi, a cutar da shi, a lalata mai kasuwanci, Allah ya kiyaye, ba za mu buɗe wannan ƙofar ba. Amma ta irin wannan hanya ake bi, ta irin wannan harufan a cutar da ɗan adam. Duk inda mutum yake da girmansa da waye ɗinsa, wannan hanyar tana da sauƙi wajen kifar da mutum. Sannan wannan hanyar, idan ana so a taimaka mutum ta ɓangaren kasuwancinsa, wannan hanyar ana bibiya, a ɗauke ta, a yi aiki da ta, a sarrafa ta ta hanyar da ta dace domin a yi wa mutum abin da zai zama babban mutum, ma'ana a samu maɗaukaki, tunda ɗaukaka kala-kala ce, kowa da kowa da irin tasa.
Wani iya abin da zai yi ba zai zama babba ba, amma kuma zai samu harkokinsa su buɗe. Wani kuma iya wato wani ya fi wani yawa. Da haka kowane irin mai ko mai mulki ne, abin da za ka yi mai kenan ka gama da shi Allah da ko ɗan siyasa ne, ko malami ne, ko mace ce, ko wane ne, a wannan hanya ana iya samu a samu galaba akan mutum, a taimaka masa ko a cutar da shi. Da haka abubuwa guda biyar ake buƙata. Abu na farko, ana buƙatar sunanka ka san adadinsa, sunan mahaifiyarka ka san adadinta, sunan mahaifinka ka san adadin. Suna uku ake buƙata, shine kashi na farko kenan. Sunanka ka san adadinsa ba kuskure a ciki. In baka iya adadin sunanka ba, a gaya maka. Kuma sunan da aka yanka rago, sunan da aka yanka maka ranar rago ba sunan banza ba, ko da ka shahara da sunan rana wannan daban. Sunan mahaifiyarka, sunan da aka yanka mata rago. Sunan mahaifinka shi ma sunan da aka yanka mai rago. In baka sani ba duka tambaya. In baka iya rubuta sunan ba, ka tambayi wani malamin wanda ya san ilimin huruf ya fitar ma da adadin sunan daidai da daidai. Abu ɗaya kenan, sunanka, sunan mahaifinka, sunan mahaifiyarka, wannan an samu abu ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, bayan ka tare adadin, ko adadi nawa ya baka, ka samu hukunci guda ɗaya. Wannan adadin da ya baka shine sunan wannan ƙarini. Ko nawa ya baka, a nan ne za ka haɗa harufan sunan ƙarini, ma'ana wannan shine sunan ƙarininka. In ya baka 250 da nawa, 100 da kaza, 1000 da kaza, wannan lambobin, wannan harufan da ya baka, wannan shine sunan ƙarininka. Hanya ta farko kenan. Abu na biyu kuma, bayan ka san sunan ƙarininka, ka san adadin sunanka, sunan mahaifiyarka, ka san adadin lamba nawa ya baka, ka san adadin, shikenan. Abu na biyu da zaka kuma da zaka sani, kana so sai ka gane wacce lamba ce a cikin wannan sunan naka da mahaifinka da mahaifiyarka, wacce lamba ce ki, wacce lamba ce mafi girma a cikin tarihin rayuwar duniyarka, wani harafi ne ya fi rinjaya, wani harafi ne babba mai iko, harful mustawalai ake ce mai. Wanne ne wannan harafin wanne ya fi kowanne girma, wanda da shi ne za a cutar da kai, da shi za a taimaka ma kanka, da shi za a menene, shi ma dole ka san shi a cikin wa'annan harufan. Shi kuma ya za a yi ka san wannan harafin, wanne harafi ne jagora a cikin harufanka? Ma'ana bayan ka fitar da wannan adadin, to ɗaya kenan. Sai ka zo wannan adadin da ka fitar, ko ma nawa ne, sunanka, sunan mahaifinka, sunan mahaifiyarka, wannan adadin sai ka zo ka kwashe 28 takwas, kai ta ɗaya 28, kai ta ɗaya 28. Ragowar za ka ga ko dai 28 ko kuma bai kai 28 ba, ma'ana daga 1 zuwa 28, ka gani wani harafi ne, wace lamba ce ta ragu daga lamba 1 zuwa 28 ɗin. Ma'ana in ka haɗa sunanka, sunan mahaifinka da sunan mahaifiyarka, to wannan lamba ka ɗaya 28 takwas, to nawa ne ya ragu? Abin da ya ragu, ka tsaya ka ji ni sosai, abin yana da sarƙaƙiya. Abin da ya ragu a wannan layi, sai ka zo ka ɗauki harufan nan da muke da su 28, tun daga kan alif, ba, a abajada, hawaza, haɗaya, kalamana, har zuwa dai ƙarshe, ka guda 28 kenan ko? Alifi shine a gidan ɗaya, ba a gidan biyu, ya a gidan 10, kaza da kaza da kaza, har dai ƙarshe 28. To wannan harafin da ya ragu, lamba nawa ne ya ragu? 10 ce ta ragu. Wani harafi ne yake a gidan 10? Idan ɗaya ne ya ragu, wani harafi ne yake a gidan ɗaya? Ma'ana harafin gidan ɗaya kaga alifi ne. Harafin idan lamba biyu ce ta ragu, ba ce lambar ka, ita ce harafin kenan. Idan uku ce ya ragu, jin ƙarami ne. In huɗu ne ya ragu, dal ne. In 10 ne ya ragu, ya ce. In 11 ne ya ragu, a kaulasan ne. In 12 ne, ra ce. In 13 ce, haka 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 je ƙarshe. Ma'ana har 28. In 28 ne ya ragu kuma, nawa ne ya ragu? Ƙarshen lamba shi shine ne ragu. Shikenan, ka san wannan abu na biyu kenan ko? Sunanka, sunan mahaifiyarka da mahaifinka ɗaya kenan. Sai ka zo ka kwaye da 28 takwas harafin da ya baka, kaga abu biyu kenan. Abu na uku da za ka yi, wannan harafin da ya baka, akwai gidaje da muke da su na lambobi kuma again na irga guda tara. Shine a ce akwai aikasha, akwai bakara, akwai jalasa, akwai damata, akwai hanaca, akwai wasaka, akwai za'aza, akwai ainihin za'aza, akwai hafaza, akwai ɗaraga. Kaga gidaje ne guda tara. To wannan harafin da ya ragu, a wanne gida yake a cikin wa'annan? A wanne gida yake?
Misali, idan ɗaya ce ta ragu a cikin 28 ɗin nan, in ɗaya ce ta ragu, kaga wannan harafin yana gidan ɗaya. Gidan ɗaya yake, gidan aikasha kenan, ma'ana aikasha. Idan ɗaya ce ta ragu, sai ka zo ka zana ɗaya, biyu, uku, huɗu, kaga aikasha kenan. Idan lamba 10 ce ta ragu, nan ma kana gidan ɗaya. Sai ka zo ka zana ɗaya guda uku. Idan lamba 100 ce ta ragu, ma'ana idan ƙaume ruwa ce ta ragu kenan a cikin wannan lambobin da ka rage, in ƙaume ruwa ce ta ragu, kaga nan ma kana wannan gidan. Idan shin mai ruwa ce ta ragu, 1000 kenan, tunda muna ɓangaren a yamma ne. Idan shin mai ruwa ce ta ragu, kaga kana da gidan ɗaya kenan, sai ka zo ka zana, ma'ana in kowanne ne ragu a cikin nan shikenan. Idan da ka tare da ka ɗebe 28 takwas ɗin nan, sai kasance lamba biyu ce ta ragu fa, sai ka zo ka sa a bakara. Ma'ana ko lamba biyu ta ragu, in 20 ce ta ragu ma bakara za ka sa. Idan a ma'ana idan kaulasa ne ragu, bakara. Idan race ta ragu ma bakara za ka sa. Idan uku ne ya ragu fa, sai ka sa jalasa, jalasa, jalasa. Idan uku ce ta ragu, jalasa. Idan lanjaye ne ya ragu, ma'ana yana gidan 13 kenan. A'a, gidan 13 ne? Eh, haka ne ko? Ko ma in dai lanjaye ne ya ragu, jalasa. Idan sun ara ce ta ragu, nan ma jalasa za ka sa, ma'ana sai ka zo ka sa wannan guda uku. Ko me ya ragu, in bakwai ce ta ragu ka sa za'aza. In zaira ce ta ragu ka sa za'aza. Idan an baki ne ya ragu, nan ma ka sa za'aza. Ko me ya ragu, da fatan kun gane wannan shine lamba ta uku kenan. Hukunci na huɗu kuma, bayan ka fitar da wannan abin da ya baka, ka zo ka fitar da wannan abin da ya baka, eh, ka yi abu na uku kenan. Sunanka, sunan mahaifiyarka, abu ɗaya kenan. Ka kwashe da 28 takwas, abin da ya baka lamba ta nawa ce? Ka gane, bi kenan. Sai ka zo ka sa wannan abu, shine na uku. To abu na huɗu da zaka kuma, wacce manzila ce wannan harfin da ya baka, wacce manzila ce take aiki akan wannan harfin? Wacce manzila ce take aiki akan wannan harfin? Abu na huɗu kenan. Ma'ana kowace manzila mun gaya muku a baya tana da harafi ɗaya. Nuduha harafin alifi, buɗayin harafin ba, a ainihin surayya harafin jin ƙarami, dal an bashi a wato a yake a ɗabaran, hababba an bata haƙa'a, wau an bashi hana'a, zaira an bata zira'a, haƙarmi an bashi a nasara, ɗamulano an bashi ɗarfa, ya an bata jabha, kaulasan an bashi harsan, haka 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 har zuwa baɗil foot tana da harafin abin da aka bata. Wannan harafi ne, wannan harafin da ka fitar da ka cire a cikin takwas takwas ɗin nan, ina yake a cikin wa'annan, wace manzila ce taka a ciki? Ka ƙara gane manzilarka. Duk manzilar da ka samu wannan harafin yana kai, wannan ita ce star a cikin manzilolinka. A wannan ranar da wannan manzilar take aiki, za a iya kassara ma kasuwanci a wannan ranar. Za a iya maka duk abin da ake so a yi maka na sharri, za a iya ƙulla maka masifa, za a iya taimaka maka ka zama babba, kuma kai ma za ka iya taimaka kanka in dai ka bi abin da muka faɗa a tsare. Abu na huɗu kenan, ka san manzilar. Abu na gaba, wacce rana ce wata zai shiga wannan manzila a cikin wannan wata, a cikin watan da kake ciki? Kaga shi ma mun faɗa, yasa muka ce duk abin da muka faɗa ka ringa riƙewa. Satin da ya wuce mun yi wannan karatun, rana kaza ga watan kaza wata zai ga cikin manzila kaza, rana kaza. To sai ka duba gani wace rana ce wata zai ga cikin wannan manzila din. Abu na huɗu kenan ko na biyar zan ce. Abu na shida kuma, ko na biyar ko na shida ne o dai, amma abu na gaba abin da zaka sake riƙewa shine abu ɗaya: wace sa'a ce a wannan ranar? Misali, ka san sunanka, harafin adadin sunanka, sunan mahaifiyarka, wannan shine sunan ƙarini. Abu na biyu, ka san lambar da yake raguwa a shan takwas takwas, ka gane, ka cire ta. Abu na uku kuma, wannan a wani gida take, ka gane shi ma. Wannan shine wurdinka, ma'ana ka riƙe shi. Idan ɗaya ne ya ragu, a ƙashe za ka yi wurdinka idan aka zo wurdin kenan. In me ya ragu, haka haka. Abu na gaba kuma, a wace manzila ce taka wannan harfin yake aiki, wannan wani rana ce wata zai ga cikin wannan manzila. Sai abu na gaba, wace sa'a ce ranar ta zo, wacce ce sa'a ka a wannan sa'a ɗin? Awa ɗaya ce tak, awa ɗaya ce tak.
Wacce ce sa'aka a wannan rana ɗin? In wannan manzila ɗin wata ya ga ciki, wacce ce sa'aka? Shi kuma aka ce, shi kuma ya za ka yi mata? Wannan adadin sunanka da sunan mahaifinka, sunan mahaifinka dama yana nan. Ko ma nawa ya baka, sai ka zo ka ɗebe shi da bakwai bakwai, bakwai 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 bakwai. Ka ɗebe shi da bakwai bakwai. Ragowar da ya baka, kaga dai duk tsiya dai daga ɗaya zuwa bakwai ne zai ragu. To in ɗaya ne ya ragu, sa'aka a wannan watan da zai zo, ko ma wani wata ne wannan fa, in ya fita, in ka fitar da wannan, ba zai ƙara canza ba, baya canza shi har abada. In ka fitar da shi so ɗaya baya canzawa. Kawai in watan ya zo, ƙarƙari ka nemi manzila kai abin da za ka yi. Ko kuma in baka iya ba, wani wanne iya nemo maka manzila yi maka abin da zai yi. Wace sa'a ce taka? Idan ɗaya ne ya ragu, sa'ar kamar ne sa'arka. Ma'ana idan bakwai ne ya ragu, Zuhal ne sa'arka a wannan rana kenan. Ita ce da ita za a yi maka abin da za a maka, taimako ko kuma mugunta. Zuhal ne sa'arka. Idan shida ne ya ragu, a Mushtari ne sa'arka. Idan a biyar ne ya ragu, Murika ce sa'arka. Ko da ko ba burjinka ba ne ba, Murika ce sa'arka. Idan huɗu ne ya ragu, son rana ce sa'arka. Idan uku ne ya ragu, Zuhara ce sa'arka. Idan biyu ne ya ragu, Uɗarin ne sa'arka. Idan ɗaya ne ya ragu, Kamar ne sa'arka. To fa alagawa ta malam, wannan karatun sai ka tara malamai hisabi 100 baka samu guda biyar wanda zai iya baka wannan abin, ma'ana ya baka je kai da kanka, ba zai iya ba. Sun sani amma ba zai gaya maka ba, saboda abu ne mai tsada. Baka taba ji tunda kake ma, baka taba jin ma irin wannan karatun ba, baka taba jin ma wani ma ya faɗe shi ba, saboda abu ne mai mugun tsada tsiya. Saboda addu'o'i da kuke mana ne yasa za a taimaka yan uwa da abokan arziki. To ka san wayannan abubuwa, ka san sa'a ka, ka san komai da komai, saura wurdi, saura abin da za a karanta, saura kaza da kaza da komai da komai. Shi kuma za mu ƙara bayani rana ita yau, a biyo mu sati mai zuwa. Na san bayanin wani ya gane, wani bai. Yanzu a wannan bayanin wani har ya gane, wani kuma bai gane ba. To rana irin ita yau za mu samu sunan mutum, mu ce to bara mu misali da sunan mutum da sunan mahaifiyarsa da sunan mahaifinsa, harafinsa kaza, a ranar sa'arsa kaza, wato a aikin da zai kaza, sunan abin nashi kaza. Mana in ma baka gane ba, to rana ita yau za ka gane. In dai ba gane ba yau, to rana ita yau in dai Allah ya kai mu da lafiya za ka gane. Za mu ƙara bayani dala dala. Wannan kurman baki muka faɗa, yanzu wani har ya gane, amma ko ka gane ko baka gane ba, ka ƙara biyan mu rana irin ita yau, za ka ƙara ganewa abin da muke so mu faɗa in Allah ya da. Za mu faɗi wurdin da za ka karanta da kanka, kuma in wani ne zai ma gashi ne ma, in ma me dai gashi nan. A kuma hanyar alherin za mu faɗa, ba za mu faɗi halin wannan hanyar sharrin ba, hanyar alherin ne. Wannan ƙarini naka daga wannan lokacin ba zai ƙare maka wannan abu ba, ka yi maganinsa a wannan wata. Daga yau, a ce yau ne ranar sa'a ka, kai wannan abin ba zai ƙara cutar da kai ba har zuwa ranar da za ka zo wancan lokacin. Akalla ana samun kusan kwana 20 da yan kai, 30 ko 20 haka dai. Mana wata ne ya shiga cikin wannan matsala taka, sai ran da wata ya shiga cikin wannan matsala sannan zaka yi wannan aikin. To wannan ƙarini a wayannan kwanakin ba zai ƙara cutar da kai ba. Duk mutumin banza ko ɗan shaye-shaye ko wani mummunan mutumi ko da yake harka kidnapping ko fashi da makami ko wane ne ko ɓarawo ya gagara ya daina sata ko menene, dan Allah dan annabi ka zo ka ɗauki wannan layin, ka zo ka ɗauka mai wannan layin ka gani ya za ta karke gani. Ka bi abin da aka faɗa ka gani shin ya za ta karke. Insha Allahu za mu ci gaba sati mai zuwa, a biyo mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.